أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, yau muna 15 ga watan 11 shekara ta 2022. Za a saurari jawabi daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure mai taken kira zuwa mabiya, ɗaukan nauyi, shiryawa da yaɗawa. Gamayyar Ahbabul Mustapha sallallahu alaihi wasallam. A yi saurare lafiya.
Wannan ana maganar hadisi ne wanda ya shahara ai, wanda kusan ban yi zaton akwai wani littafi da ya shahara na hadisi dai a mu a wannan masaba tamu da za a ce babu wannan hadisi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗi: "Man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira", zuwa ƙarshe. Wanda kun riga kun san wannan hadisi cewa wanda Allah ya raya a cikinku, yana gayawa wanda ke gabansa a lokacin, duk wanda Allah ya tsawaita ransa a cikinku to zai ga sauye-sauye masu yawan gaske. To a ciki yake faɗi babu wani zamani da zai zo, duk yanda zamani ya zo ya gurɓata, ya zo da abubuwan mamaki marasa daɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi ya ce zamani da zai zo bayan wannan zamani da kuke gani gurɓatacce mara daɗi da ya zo muku da abubuwa marasa daɗi, to zamanin da zai zo bayansa kuma sai ya fi shi sharri, sai ya fi shi zuwa da abubuwan da suka fi na wannan zamani muni, suka fi na wannan zamani gurɓata. To, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama dama mai gaskiya ne ga gaskiya, wato wanda yake rayuwa a wannan zamani ya fi kowa gazgata harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baka buƙatar ka shekara 50, baka buƙatar ka shekara 40, baka buƙatar ka shekara 30 a dai wannan ƙasa da ake kiranta Najeriya. Daga wanda yake shekara 20 kacal ya ga wannan hadisi a bayyane. Kawai in ka kwatanta, ɗauki lamarin ajiye shi a wato ma'auni na wato mulki. Ɗauki wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato auna shi da ma'auni na mulki kawai. In kana wannan ƙasa, ka ce zamanin tambayi ɗan shekara 20 lokacin da Jonathan yake shugaban Najeriya, ɗan shekara 20 a yau kenan za ka iya cewa yana shekara 12 ko kuma yana shekara 13. Duk wanda yake ƙasar nan, ballantana kuma wanda yake wannan nahiya tamu, sanda Goodluck Jonathan yake shugaban wannan ƙasa yana shekara wato 13, yau shekara 7 ta ƙaru da ƙari. To ya ƙiyasta wannan hadisi kawai da shekarunsa, kuma ya ƙiyasta shi da mulki. Ai ya san dai lokacin Jonathan ana tsinuwa, ana gwandajiya ɓangaren mai. To ai ya ma san cewa an fito an yi zanga-zanga duk faɗin ƙasar nan. Jonathan ya ce zai ƙara kuɗin mai, an fito an yi bore dukkanin ƙasar nan, an yi wurin kwana 3 an tara tituna, an yi ihu saboda me za a ƙara kuɗin mai. Wanda ƙarin kuɗin man nan da ya yi yau gashi an kawo wani zoɓo rodo ya ƙara kuɗin man nan ya ninka na Jonathan ɗin nan kusan fiye da sau 6. To, man ya'ish minkum sai fasayara ikhtilafan kathira, ai ya bayyana. In kai ƙiyasta kawai wanda yake shekara 3 13 lokacin Jonathan ya zo ya tadda wannan gwamnati ta wannan zoɓa rodo ɗin da ake kira Muhammadu Buhari, ko ake kira Buhari don bai kamata ana raba musu Muhammadu ba. To ai ya san ana sai da komai tsiya dai, ai yana cin abinci. Ya san abincin da ake ci a gidansu lokacin Jonathan ba irinsa ake ci a lokacin wannan gwamnati ba. To abubuwa dubbai, ɗan shekara 13 yau da ya zama ɗan shekara 20 ya ga fasayar ikhtilafin kathira, ya ga bambance-bambance da yawa, ya kuma gazgata shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi babu zamani, duk gurɓatar zamani da kuke gani, zamani mai zuwa bayansa sai ya fi shi gurɓata. Wannan kurum ɗan shekara 13 wanda yau shekararsa 20, karka ce ɗan shekara 30, karka ce ɗan 40, karka zo ɗan shekara 50. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gasgata in ka ƙiyasta shi da mulki kawai. Ya gasgata, wato bambancin bai gaza na sama da ƙasa ba da zamanin Jonathan da zamanin Yar'adua da zamanin Obasanjo na a gwamnatance, ga kuma wanda yake mutumin Najeriya, musamman wanda mu muke arewan nan kenan. Idan har akwai wani abu da mu wanda muke sciences muke kira practical, to ga practical experiment ɗin ga shi a bayyane, ɗauke shi a ɓangaren mulki kawai, ka ɗora wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda ya rayu a cikinku, wanda Allah ya wa tsawon rai a cikinku, zai ga sauye-sauye masu yawa. Kuma cikin hadisin ya ce babu zamani da zai zo duk gurɓatarsa sai wanda yake bayansa ya fi shi gurɓata. To kaga ɓangaren mulki kawai abin da kake siya, don a shekara 7 baya duk mutumin da yake jihar Kaduna yana shiga mota ƙarfe 6 na yamma ya dinga yana da lissafin zai shiga jihar Kaduna, amin jihar zai shiga Abuja ƙarfe 10 dare, kuma ya shiga lafiya, bai da wata damuwa banda abin da wato irin lalacewar hanya da kwazazzabai. Hakanan wanda yake jihar Sokoto, wata fitina, wata hidima ta kama shi, ko dai a Funtuwa ko a Malumfashi ko a Kano, zai tashi ƙarfe 9n dare ko za su tashi ƙarfe 9n dare, ba sa jin komai sai dai ko lalacewar hanya, su tafi lafiya su isa inda suke so su je. A zamanin Jonathan shekara 7 baya. Yanzu a tsakanin shekara 7 kawai wannan Dalo Gaji, a zamanin shugaban ƙasa Dalo Gaji, gashi wannan duka ya sauya. Kana nufin ɗan shekara 13 bai san wannan ba? To irin waɗannan misalai ga sunan barkatai. Ya kaga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya gasgata. To wannan ɓangare da kuke magana na Malam Abdul Jabbari, haka lamarin yake, musamman gare mu, musamman gare mu wanda muka rayu. Duk da za ka iya cewa har Amirul Jaishi, sarkin yaƙin Shehu Usmanu ya yi rayuwa ya ƙare muna ƙanana. To ai yanzu ma gashi na ce ɗan shekara 13 zai iya shaidar wannan misali. Don me? Don misalin wato bambancin gwamnatin nan, ɗan shekara 13 da yake ɗan shekara 20 yau ya ɗanɗani bambancin a cikin cikinsa ɓangaren yunwa, ya ɗanɗani bambancin a wato a idansa ɓangaren rashin wuta, ya ɗanɗani bambancin a in ɗan makaranta ne, ya ɗanɗani bambance-bambancen. Don me? Don misali ya shiga jami'a, an yi wata 8 ana yajin aiki a baya, ba haka bai tarar da wannan ba. Ya yi kaza, ya yi kaza, musifin ga suna. Saboda haka ballantana kaga kenan idan mun waye gari mun san sarkin yaƙi Shehu Usmanu a muna shekara 13 ko ƙasa da haka, babu abin da zai hana mu shaidi bambanci da zamaninsa da wannan zamani da muke ciki. Wallahi azimi, da mutumin Kano ko mutumin arewacin Najeriya wanda bai da alƙibla sai shugaban halittar sallallahu alaihi wasallam, da imani ya zaga Ya bararraje a jikinmu, irin imanin da shi ne wato mahalicci yake da buƙata mu yi a cikin manzansa sallallahu alaihi wasallama. To da mutum zai gurci a ce ya yi zamani, zamanin da Malam Kabara yake rigima da magabatanmu ɗin nan irin su Malam Kamaluddini Adamu suke rigima da 'ya'yan banza, 'ya'yan zina, 'ya'yan wahabiyya. A ce mutum ya shaidi wannan zamani da wannan zamani da yau arewa ta zama, to da imani ya bararraza a jikinmu, da mutum zai gurci ina ma Allah bai tsawaita ransa ya ga wannan zamani ba. Me mutumin Kano da ma'aiki yake zuciyarsa, me zai yi da wannan tsinannen zamani? Yanzu akwai wani zamani da Allah ya tsinewa, zamanin da Allah ya la'anta, zamanin da sammai da ƙasai suka tsinewa, zamanin da dukkan wani abu mai albarka ya tsinewa, kamar zamanin da za a ce wai ka faɗi sunan Nana Fadima, ka faɗi martabobinta, tsoka a jikin manzon Allah, wai ya zama abun kunya, ya zama abun tsoro. Allah ya tsine wannan zamani. Allah ya tsinewa wannan zamani. Allah ya tsinewa wannan zamani. Fadima tsokar manzon Allah, wani duk alhairin yau da muke ci kansa, ba don wanda ta sunkuya, ‘ya'yan da ta sunkuya ta haifa ba, da babu alkhairi. Duk tsiyar da take duniya a yau, ba don ‘ya'yan da ta durƙusa ta haifa haskensu har yanzu yana nan ba, da duniyar yanzu kanta babu ita. Ambaton wannan ba a gidan Kirista ba, ambaton wannan ba a gidan Majusi ba, ambaton wannan ba a gidan mai bautar gunki ko mai bautar rana ba, a gidan wanda yake cewa ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasul. Wai ambatan Nana Fadima yau ya zama laifi. Ba kuma ko ina ba, abin mamaki, a inda Allah ya ajiye Ka'aba da inda ya ajiye gidan Annabi da nan inda Allah ya ajiye gaggan waliyai da ake kira Arewa ko Kano. To akwai wani tsinannen zamani kamar wannan? Kafin zuwan kunna yara suka zo daga ɗazu-ɗazun nan, suka zo daga Madabo. Abin da suke gaya mun shi yasa kuka zo kuka same ni hakan. Ba zan iya bacci ba. Madabo inda aka shekara 300, bigiran da ya shekara 300 yana shugabantar ƙasar nan baki ɗaya, kai arewacin ƙasar, kai arewacin Afirka nan gaba ɗaya. Madabo, bigiran da ya shekara 300 yana mulka, yana mulkar arewacin Afirka nan cikin shayar da ilimi na fannuka daban-daban, sai da shekara 300 ba a samu wata alƙarya ko wani gida ko wani kaza wanda ya yi mustawa, ya yi kafaɗa ka da kafaɗa da Madabo ba. Ɗazun nan yara suka tafi suke gaya mu yau a Madabo gidajen da Allah ya tsine wa sun yawa. Ma'ana wahabiya. Dan duk ba wai gida ba, wahabi ya taka wuri ya wuce karin, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ya tsine wannan wuri. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha. Ba wahabi ya taka wuri kurum ya wuce wannan wuri, shi da albarka har abada. Shi da albarka har abada. Ɗazun nan samuna da kuka yi jigum kuke tambaya kenan, abin da suke gaya mai kenan. To, wannan shi ne halin da muke ciki. Saboda wacce magana da kuke cewa na faɗa, ai alhamdulillah, sai ku sake dawo da maganar kan wannan hadisi da na faɗa. Man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duka maganganun nan da ne da kuke maimaita sunan, ai ba su cika shekara ɗaya ba har yanzu. Da mutuwa ne tsakanin shekara ɗayan nan, ba mamaki ku samun rigar walita Tun daga lamari ya bayyana. To amma babu wata maganar wulaya, sai dai maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake faɗi ta firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi, ku kiyaye hangen mumini saboda yana hange ne da hasken Ubangiji. Sannan ai da Hausa, wato masu azancin magana da Hausa, abin da suke faɗa shine ba a taɓa cewa gaskiya ta ƙare ba sai dai ƙarya. Fure take yi ba ta yaya. Ƙarya fure take yi ba ta yaya. Babu inda aka taɓa cewa gaskiya ta ƙare sai dai ƙarya ta ƙare. Kuma a zama da ne na fara yin magana akan wannan lamari na Malam Abdul Jabbar, daman ai na gaya wa 'yan uwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya amince ya sanya bai sanya komai a harshen abin da muke faɗa ba sai gaskiya ni'imarsa. Mune wa Allah godiya da bai sanya komai a harshen mu ba sai gaskiya. Shi yasa muke takawa da ƙarfi gaba gaɗi da ake faɗa. Ai na faɗa na ce gaskiya tana da wata illa, ita kanta gaskiya. Ku je ku sa abubuwan da na yi a baya bisa wannan magana ta Malam Abdul Jabbar. Ku je ku sa. Ba zan iya ce muku na ɗaya ba na biyu, waɗannan sai yaran wanda suke sauraro su suka haddace. Sun san yanzu kuka tambaye su, sun san za su ce maka da yake zaman zama iri, za su ce zama na kaza na faɗi magana cewa ne, cewa ita kanta gaskiya tana da illa. Menene illata? Daɗewa ba ta bayyana ba. Tana da laƙaƙai laƙaƙai gaskiya kafin ta bayyana a hankali a hankali take tafiya, amma za ta bayyana kuma ta bararraje, ta tabbata, ta mamaye komai da komai. To yau ga maganar ta zo. Yanzu ga Malam Abdul Jabbar nan. Wai Malam Abdul Jabbar shine ya zama haka. Mu duba shekarun da bawan Allah nan ya yi, babu bacci, babu hutu, gabar, yamma, kudu, arewa, cikin Najeriya, wajenta, me yake faɗi? Annabi Muhammad, ‘ya'yan gidansa, sahabbansa tsarkaka, Annabi Muhammad, ‘ya'yan gidansa da sahabbansa tsarkaka, Annabi Muhammad, ‘ya'yan gidansa, sahabbansa tsarkaka. Wai yau wannan bawan Allah wanda cikin shekara 3 ya yi wa duniya wani irin wankin da ba a taɓa yi masa irinsa ba, ya karkaɗa dukkan wanda zuciyar da babu annaba a cikinta, ya bakanta ta, ya dagargaza ta, ya lalata ta, ya jefa ta a bola cikin shekara 3. Ya samu masoya waɗanda zunzurutun zaɓaɓɓun masoya manzon Allah da 'ya'yan gidansa sabonsa tsare kaka, ya fito da su, ya mai da su wato haɗaka guda ɗaya, kai ka ce wani rami ne na gafiya wanda aka yi mata hayaƙi, haka ya yi hayaƙi ya fito da masoya manzon Allah nan da nan suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, suka haɗa cikin tim ɗaya. Wanda Allah ya wannan a cikin duniya haka yi wa masoya manzon Allah da 'yan gidansa. Yau shi ne yake cikin wannan hali. Don wani mai ƙaryar soyayya sai ya shiru. Ka duba rashin mutuncin da ba a taɓa yin sa a duniya ba. Rashin mutuncin da ba a taɓa yin irinsa a duniya ba. A ƙirƙiri ƙarya a ce sunanta shari'a. A kai ta a yi wasan kwaikwayo, ran da aka kai wannan magana kotu, wanda zai shari'ar ya san ƙarya ake yi, wanda ya kai shari'ar ya san kai, wato bencin da ake zama da teburin da ake zama a cikin kotu a yi shari'ar nan ya san ƙarya ake, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Inda aka je aka ajiye shi, duk wanda yake woda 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 da yake ake aure ya san wannan maganar ƙarya ce. Amma wannan wuri da yau Allah ya tsinewa ake kiransa Kano, babu dattijo sai 'ya'yan iska, 'ya'yan banza, matsiyata, kowa ya shuru, 'ya'yan banza, 'ya'yan iska. Da wani ɗan ɗan iska aka taɓa da ake kira waɗannan masu tsummo kara aka, da waɗannan shegu tsinannu da ake kira dattijai da aka sun yi magana.
Amma wanda ya yi wa Annabi Muhammad wannan abin shine aka yi masa irin wannan ƙarya. Alƙalin da yake zaune ya san ƙarya ake, wanda ya kai ya san ƙarya ake, duk wanda ya je shaida akan wannan magana ya san ƙarya ake, kuma ya san sakamakon sa wutar jahannama. In ya sa'a ne ma Allah zai ba shi jahannama. Amma aka rufe ido ake yi. Muka fito muka faɗi cewa ƙarya ne, ba wai don duniya ba ta san ƙarya ba ne ko wanda suke ba san ƙarya ba, a'a, saboda dai suna ganin ba wanda ya isa ya fito ya ce ƙarya ƙarya ce. Muka fito muka ce ba su ba, uwarsu da ubansu daga gwamna da duk wanda yake ciki sun ci uwarsu, ƙarya suke. Ya tabbata ƙarya suke. To yau ga maganar. An kai bigiran da duk ƙarya an gama ta. Allah mabuwayi ya kai su bango. Duk abin da suke kira an yi shi, an yi duk kwane-kwanen da za a yi an yi. To yau gashi an kai bigiran da an ƙure. Malam Abdul ya gama faɗin abin da zai faɗa, wanda suka ce sun yi ƙara sun gama faɗa, a fito a yi hukunci ya gagara. Me yasa? Saboda babu hukunci. Ai mun faɗa. Muna zura wa kotu ido ta yi hukuncin mu gani me za ta faɗa. An gwada duk abin da za a faɗa akan me za a yi hukunci. To ba nan ne ya dame mu ba. Dukkan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, in mutum bai jin kunya zai iya aikata duk abin da zai aikata. Saboda haka babu mamaki a fito a yi hukunci duk abin da za a yi. To amma abin da yake da abin mamaki, wannan bawan Allah da ya yi wa Allah, ya yi wa annabi, ya yi wa 'ya'yan gidan annabi, ya yi wa sahabatu tsarkaka, ya yi wa duniyar musulunci wannan aiki, wai shi ne ya kai wannan rashin mutunci, aka babu shari'ar, aka je aka ajiye shi, babu hukunci. Bayan an gama sauraron komai a fito a faɗa yau ga hukunci ya gagara, aka ajiye shi babu magana. Amma wai bawan Allah nan zunzurutun wanda suke ƙarajin su masoyansa ne aka yi shiru tsit, ko motsi ba a yi. To gaske da nake gaya muku kenan. Yau ina masoyan? Ai mun fito mun yi, aka safarci wasu suka yi maganganun banza a kanmu, muka yi shiru. Yau ina wannan masu ƙarajin zagin Ibrahim Abdullahi Warure? Ina masu ƙarajin zagin Barista Hashim suna ina? Ina mazajen yau? Ga Malam Abdul, ba a taɓa yin rashin mutunci a shari'a irin wannan ba. A ajiye mutum a yi shiru babu hukunci saboda babu. Ina masoyan suke? Ina masoyan ba su wannan surutu yau suna ina? Lokacin da Barista Hashim da Ibrahim Abdullahi Warure suka fito, waɗannan da suka yi shirin nan su ne lokacin suke neman inda za su gudu su bar Kano. Waɗannan masu zagin su ne suka cire hotunan Malam Abdul Jabbari daga motoci ko baburansu. Waɗannan masu zagin su ne wanda suka kasa zuwa kasuwa ko fitowa su wuce ta unguwarsu, saboda a lokacin duk wanda ake zaton yana da intisabi da Malam Abdul Jabbari, su zuciyoyinsu ya cika akan cewa duniyar ta yi musu kunci, za a kashe su ko za a ɗaure su, suna tsoro ina za su tafi su gudu. Muka fito muka cire musu wannan ya ƙwace ɗin. Dukkaninsu suna cike da ya ƙwace mara dalili. Muryoyin nan biyu suka fito suka cire wannan ya ƙwace, yau suka sami yanci, har su ne suke buɗe baki su zagi Ibrahim Abdullahi, suke zagin Barista Hashim. To yau suna ina? Ga wulakanci da aka yi wanda ba a taɓa yin irinsu a duniya ba. Je ka duk inda ka so ka duba tarihin shari'a a duniya, ba a taɓa yin haka ba. Amma shiru, wai Malam Abdul Jabbar shi ya shiga wannan wulakanci. Malam Abdul Jabbar wanda nake gaya muku Allah bai da badaɗayi kamansa a wannan zamani. Haka na faɗa jiya, haka na faɗa yau, haka zan faɗa gobe. Badaɗayin Allah ɗaya a bayan ƙasa wanda ya wa Annabi Muhammad da 'ya'yan gidansa abin da ba mu san wanda ya irinsa ba, shine ya wulaƙanta haka. To amma Malam Abdul Jabbar bai wulaƙanta ba, wallahi al'azimi bai wulaƙanta ba, ba kuma zai wulaƙanta ba.
Wanda kuma duk yake tare da shi a zuciya, zuciya dan Allah ba zai wulaƙanta ba. Abin da muke zura ido kawai shine mu ga irin sakamakon da Allah zai bar na haƙurin da ya yi. Sannan mu ga sakamakon da Allah zai yi mana na waɗanda da aka shiga wannan jarrabawa, jarrabawa ta zama musu kasuwa, ta zama musu kasuwa, suka mai da ita idi wurin neman abinci. Muna zura ido Allah zai kawo wannan rana mu ga abin da Allah zai yi. Al'aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Malam Jabbar bai wulaƙanta ba. Wanda duk yake tare da shi dan Allah dan zatinsa bai zai wulaƙanta ba. Amma dai halali ne mu faɗi abin da muke faɗan nan yau. Ina masu ƙarashi, masu ihu, su masoya Malam Jabbar suna ina yau? Saboda haka a gurguje, gaskiya ne kun zo kun same ni a dame. Wallahi na rantse muku da girman Allah, ban taɓa jin kalmar mai bala'i kamar wannan kalma da na ji ta ɗazu-ɗazu, da wato tsakaninku da yaran nan ya yi yawa awa ɗaya. Madabo wai, Madabo yau akwai gidan 'ya'yan iska wanda ake kira Wahabi a Madabo. A Madabo, bigiran da ya yi wa Allah da manzon Allah hidima ta shekara 300, wanda babu wani bigire a Afirka ta Yamma da yi, yau shi ne ya zama ake ƙyanƙyashe 'yan wuta, 'ya'yan wuta ake ƙyanƙyashewa a Madabo. Amma alhamdulillah, muna fatan alfarmar wanda suka kafa wannan wuri tun daga kan Madabo ɗan Kulumbu da malam da maƙotan Malam Abdulrahmanu Zaiti, albarkacin waɗannan bayan Allah, Allah zai mayar wa Madabo 'ya'yanta na halali alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Wannan Madabo ne musu albishir, ba bigire ne na 'ya'yan wuta ba, bigire ne na bayan Allah, kuma wallahi bayan Allah za su zo su mai alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Ɓangare ɗaya, waɗanda da gaske suke yi, to ga lokaci ya zo. Waɗanda su ne halaliyar 'ya'yan ma'aiki ko kuma soyayyar manzon Allah da 'ya'yan gidansa da sahabbansu tsarkaka, to ga lokaci ya zo da yanzu za mu fito. Wannan rashin mutunci ya isa haka da ake yi wa bawan Allah nan, ko mutuwa yanzu ko rai. 'Ya'yan halal ga lokaci ya yi. 'Ya'yan iska da suka yi ihu, dama ƙarya fure take ba ta yara. Lokacin su ya wuce. Yanzu lokaci ne na zunzurutun waɗanda suke soyayya to a motsa, waɗanda haƙiƙa ke tare da Malam Abdul saboda Allah, saboda zatin Allah, tun daga cikin gida 'yan uwansa na jini, lokaci fa yayi na wannan iskanci ya isa. Ina gaya muku wannan iskanci ya isa. Mun fito da mu maganta wancan iskanci da Allah ya sa an tafi a halin da muka tafi da wannan iskanci ya ƙare. Aka yi ihu, muka ce to ga filin nan, muka ba su su zo su yi. Ga filin nan su zo su yi. Suna ina yau? Saboda haka masoya na Allah, to lokaci ya yi da za mu motsa, ko mutuwa ko rai na faɗa. Na farko, kamar yadda shi bawan Allah ya ɗora almajiransa, shi Malam Jabbari, kowane lamari a fara bin sa ta hanyar da ta dace a bi shi, tunda ba zaman tumaki muke yi ba. Alhamdulillah, ƙasar tana da dokoki, to mu fara bin wannan ɗin. Amma biyayya ba irin wadda muka yi wata 3, wata 4, wata 5, wata 6, wata 7 baya ba. Biyayya ta buɗe ido, wanda duk yake da wani makaminsa na ilimi, lokaci yayi da za mu fito mu yi amfani da shi. Wanda duk yake da wani makaminsa na idonsa a buɗe yake, ya san ƙasa, ya san haƙƙinsa, Ya san abin da doka ta faɗa, ya san kuma yadda ake yi abu doka a nemi haƙƙi. To lokaci ya yi wanda duk bai fito ya yi wannan ba, to sunansa munafiki, sunansa bara gurbi, sunansa munafiki. Wannan ne shi ne abin da zan faɗa. Kuma a yau ɗin nan da kuke gani na a garin nan, babu abin da ya kawo ni sai zaton cewa yau muna da haɗuwa da lauyoyin da ne magana. Amma tun ina Azare jiya da daddare na kira shi San Habibu, ya ce da ni wallahi wani abu ya taso ya shiga Benin, yana jihar Edo. Amma har mun shirya da shi barista wannan Babukar cewa zai baro Guru, ne kuma zan taso za mu zo. Ya yi magana barista Hashim, ya ce ai babu damuwa. Shi da barista Kumo shi ma da daren nan ɗazun ka shigo hukun nan bai minti 5 ba muka yi magana, ya ce min ya bar Abuja amma ya zo yanzu haka yana Kano. To da Allah ya yi ma za ku samu ne muna tare da su don mu samar da mafita akan wannan magana. Kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, kila ba mamaki an saki wannan maganganu da ne cewa waɗannan baristoci za mu haɗu. Wannan shine gaskiya. Aiki a fito a yi aiki. Saboda haka bin hanya ta doka shi yasa za mu kira masana ɗin biyayya ba wato yunƙurin ba zai zama irin na baya ba. Yunƙuri ne da za a buɗe ido a yi amfani da a sani da abin da aka sani. Alhamdulillah, ƙasanmu na da doka. Saboda haka za mu bi dokar mu nemi haƙoƙinmu, amma ba bi irin na baya ba, bi irin na ƙwaƙwaf yanzu, bi irin na alatsi na uwar mai ƙarya shi za mu yanzu. Ni wannan shi ne abin da nake faɗa. Ni dai a ɓangare na, da Allah Ubangiji ya sa shi Habibu San Habibu Nana, Barista Habibu Nana, to insha Allahu da za ku samu nema muna wannan tattaunawa don mu ga gobe zuwa Laraba me za mu iya fitowa duniya da shi na bayyana mata halin zaluncin da ake yi mana da kuma neman ɗauki daga Allah da dukkan wani ɓangare da wajibi ne mu ɗauki ɗaukin, mu nemi ɗaukin. Baƙara da nasi na dokokin ƙasar nan mun san shi, duk kuma wani shakkenci yadda ake yi a maganta shi mun san shi. Amma mun bi talalama ne saboda shi wanda ake yin nan ake maganan nan a kansa, abin da ya ɗora almajiransa kai kenan, babu fitina. Abu lamura ta hanyar lalama. Mu abin da muka dogara da shi kamar da yadda yake gaya almajiransa shine hujja. Mu yi rigima da hujja ba da zagi da cin mutunci ko ɗaukan makamai ba. Dama wannan tafarki na sufanci bai taɓa gwada mana wannan ba. Saboda haka magana da nake yi nan, to lamura ya isa, al'amura sun isa haka. Wanda duk yake yi da gaske, to lokaci ya yi. Ku da kuke gabana da kuna naɗa wannan maganganu, to shi kenan, kowa zai ji a duniya, kowa zai ji abin da nake faɗa, kowa zai ji. Saboda haka magana guda biyu ce, in dai har kuna naɗa, to ga saƙonni na guda biyu, ga saƙonni na guda biyu. Saƙo na farko, kun tuna na gaya muku ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ko kuwa na taɓa faɗa a cikin zamana cewa gaskiya tana da wata illa guda ɗaya, shine ta ƙoƙo, ta ƙoƙo, ta ƙoƙo, ta ƙoƙo, ta ƙoƙo, ba ta bayyana da sauri. To yau ga gaskiya ta bayyana. Masu ƙaraji da ihu, a ban mana kafi, mu tamu ce, wani ɗan iska ne, wani zuwa iya ƙwace tsaya kafi, wani zuwa iya tarwatsa, malam ya tara almajiransa, wani ya zo zai ƙwace. Yau suna ina? Ga malam halin da yake ciki, zaluncin da ba a taɓa yin irinsa a duniya ba. Masu ƙarajin soyayyan nan tsit suna ina ne? Saboda haka wannan shine saƙo na farko. Saƙo na biyu, waɗanda zunzurutun gaskiyar manzon Allah suke wa dafawa Malam Abdul ba shi suke duba ba, Allah da manzon Allah suke duba suke wa aiki. Don Malam Abdul Allah da manzon Allah ya wa aiki, kuma yake wa aiki, kuma kansa yake cikin wannan Abin da mu idan mu yake ganin ƙasƙanci ne, to waɗannan masoya ga lokaci yayi da za mu fito mu yi abin da ya kamata. Mu manta da 'ya'yan iska da 'yan kasuwa da suka zo suke cin abinci da wannan hali da wannan bawan Allah yake ciki. Wannan ni shine sakona. Ni dai already na fara. Na ma daina sauraron kowa, kawai aikin nake. Saboda galibi duk wanda ka taɓa ƙarya ne kawai. Ƙarya ne. To tunda aljanna nake nema wa kaina, ko ni kaɗai zan iya wannan aiki. In kun fito mu yi shi kenan, in ba ku fito ba ku je ku yi ƙarya soyayyar ku a baki. Kowa ya je ya ƙarya soyayyar sa a baki. Ni zan ci gaba iyakar inda ƙarfi na ya ƙare alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Wannan ne shine saƙona. Zaka wannan abu da kuka same ni, wallahi abin da ya tamun da hankali kenan, waccan magana ta wancan yara. So daga maganar kuma gidan Kabara da kuka yi, alhamdulillahi da Allah zai raya Malam Kabara a yau. To, alhamdulillah zai gurci Allah ya sake mai da shi inda yake, amma ba dai ya sake dawowa ya zauna a Kano ba. Mu da muka rage ɗin kuke gani tsiraru, aka buga, aka buga muke tsaye akan wannan gwadabe na Manzon Allah. Albarkacin aikin da ya yi ne. Gidaje duka na malamai da kuke ji yau sun gurɓata, sun koma 'ya'yan wuta, sakamakon abin da iyayensu suka yi ne, wallahi lazim. Sakamakon aikin da Malam Kabara ya yi, tsirarin masoya Manzon Allah da suka rage a Kano, ko mutuwa ko rai ba za a sauya ba, aikin Malam Kabara ne, ka yadda ko baka yadda ba, tsayawarsa ce wallahi, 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 wallahi. Ka sani baka sani ba, ka yadda baka yadda ba. Duk gidan da ya gurɓatan nan yau ake cewa Wahabiyya ta je ta shiga, sakamakon aikin iyayensu ne. Yau wannan munafunci da aka dinga shekara 60 baya, yau gashi ya bayyana. Amma muna yi wa Allah godiya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni shine saƙona, ba daɗi ba ƙari. Kuma waccan magana ta gidan Kabara, to in dai kuna ɗaukan wannan magana, to sai ku kashe, sai mu tattauna waccan magana kuma, saboda zan saka muku maganganu ku ji haƙiƙanin abin da ke faruwa da tushensa. Ku kashe kawai in muku bayani, in kun yarda in baje muku abubuwan da kuke tambaya, to wannan ba magana ce da za ku sakar wa duniya ba, magana ce da za mu yi ta ta cikin gida, in gaya muku wannan abu da kuke tambaya.